Wato kai Uzaifa, so kake ka riƙa jahan magana a cikin gidan nan ko? Ka biyo ta abokan banza, banda shaye-shaye baka da aikin da kake yi. An sa ka makaranta kaki. Mahaifinka ya ce ka riƙa bin shi ofis ku riƙa koyon sana'a kaki. Me kake so kai a cikin gidan nan?
Haba mu. Da Allah dan Annabi ki daina da duk abin da ake zuwa a gaya miki.
Ni zaka ce ƙarya ake maka? Ni fa ni na haife ku. Duk wani motsi naku a cikin gidan nan babu wanda ban sani ba. Ni zaka ce ƙarya ake maka?
Mommy, na like ki tashi. Ni mommy, ina da buƙata. Kuɗi nake so ki bani saboda bani da kuɗi kuma ina so zan je shopping.
Sai ki bari sai mahaifinki ya zo. Ai ba ni nake ba kuɗi kuke siyayya ba. Ki jira in ya zo shi da ya ɓata ku sai ya baki.
Mommy.
Kin ga mommy, ki daina biye musu, suna sake ɓaɓa. Ni bari ma na tashi na je na shirya in tafi Islamiyya.
Wallahi kayana sun yi ƙasa kuma ina son je.
Kar ki damu, zan wadata ki magana zai baki kuɗi.
Na fa mai magana ya ce wai sai ya dawo, ni kuma yanzu.
Mommy! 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 Mommy, kina ganin yarinyar nan na kama na je na karɓo ɗinki na a gurin tela jiya jiya nan na an so kayan nan, amma ta ɗauka ta saka mun.
Ki haƙuri, ba ƴar uwarki ba ce? So kike ƴan ɗakin can su biyo ku su yi dariyan ku?
Amma mommy, dan Allah dan Annabi ya kamata a ce in karɓo kayana ta ɗauka ta saka mun, ni ban ɗauka na sa a jikina ba, kawai sai ta kama ta ɗauka kayan ta sa.
Duk fa wannan babatin da take fa ko kin ma sanya akai saurayi na ne fa ake birthday din shi, shine fa na fa ɗauka fa na je na duba ɗakin ta maran duba saboda ɗauka, saboda ni kayana sun yi datti. Sai ka ce ita ba ta ɗaukan min nawa. Naga ke ma idan kina da buƙata kina zuwa ɗaki na ki ɗauki nawa.
Mommy, kina jin abin da take cewa? Ta yi min laifi ba za ta iya buɗan baki ta bani haƙuri ba, sai ta zo tana min rashin kunya a gaban ki saboda ke baki da kunya ko?
Wallahi Aisha Barkis, idan na sake ganin kafar ki a ɗaki na, na rantse da Allah sai na kakkarya ki. Wallahi sai na canja miki halittan jiki.
Eh, idan baki fasa ba, ba kya ƙaunar Allah da Annabi. Wallahi ko yanzu wata fitar ta kama ni ko sai na je har cikin ɗakin naki na lallaba cikin wardrobe ɗinki na duba, kuma sabon kayan da kika karɓo daga ɗinki zan ɗauka in saka, sannan kuma na tafi. Sai dai fita bata kama ni ba.
To kun ga tun da ban isa in gaya muku magana ku ji ba. To idan Alhaji yana da gidan nan sai na gaya muku.
Malam. Waye kai? Saboda ban taɓa ganin ka cikin gidan nan ba.
Eh, Allah ya taimake ki. Ni ne sabon mai gadin da abban ku ya kawo cikin gidan.
An maka bayani akan dokokin gidan?
A'a, ba wanda ya faɗa min wani abu.
To ina so ka buɗe kunnen ka saurare ni sosai. Na farko, ba na son ƙazanta a cikin gidan nan. Dole ka kasance kullum a dinga ganin ka tsaf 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 a cikin gidan nan. Sannan doka ta biyu, ba ma son tarkacen abokan banza da kuɗi. Kar ka kuskura mu ga wani ya zo ya ce wai gidan ku zo. Doka ta ta uku, dukkan mutumin da ya saka ka aiki babu biyu. Dole ka dinga gaggauta yin aiki da wuri ba tare da ka kawo wani uzuri naka na daban ba. Sannan kuma doka ta huɗu, dole dukkan mutumin da ya dawo daga tafiya, dole kai ƙoƙarin buɗe mishi ƙofa sannan kuma ka rufe. Doka ta ta ƙarshe, ba na son shaye-shaye a cikin gidan nan. In ma kana wani shaye-shayen ka dinga fita. Idan ka yi ka dawo, sai ka dawo cikin gidan nan. Ka gane abin da nake nufi?
To Allah ya taimake ki, ni na yi ki kama da mai shaye-shaye ne?
To na shaye-shayen gaya maka kamata da shi. Ai ba gane ko ake yi ba. Daga kun sha riga shi kenan. Ku ci gaba da guri. Ku ce mana.
Asali na ni mai gadi ne. Burina na kare mutunci na.
Wai ban ba ku wani labari ba. Kun san Dadi ya kawo mai gadi gidan nan kuwa? Ni dai wallahi da na ga mai gadin nan takaici ya ishe ni. Wani kucaki da shi ƙazami. Da na doshi inda yake wallahi sai kin ji wani warin da yake ban san daga wani ƙauye Dadi ya kwaso mana wannan ba, kun san Dadi da kwashe-kwashe. Amma Dadi ya ce shi zai dinga buɗe gate, zai dinga ba wa fulawa ruwa, sannan kuma zai dinga yi mana wanki. Tunda duk gidan nan ba yi wanki. Sai dai a dinga faɗa a kayan sawa, wannan tana ɗaukan kayan wannan, wannan tana ɗaukan kayan wannan. Shi ne Dadi ya ce duk wanda wankin shi ya taru ya ɗauka ya bashi ya dinga yi mana.
Ko dai shi ne wanda ya buɗe min gate na dawo daga school ɗazu?
Ƙwarai kuwa, in dai a bakin gate to shi ne.
Ai kuwa an yi wani sabon gwarama a ce kuwa. Kin san mutumin nan yadda na kwarkwara mai wonin kuwa? Ai zaunar da shi ne na lissafa mai dokokin gidan nan tas. Kin san me na mai? Na ce mishi ban da ƙazanta, ban da shaye-shaye, ban da kwashe-kwashen abokanai tarkace, sannan kuma dole ya biyayya. Duk abin da muka saka shi dole yi mana, sannan kar ya kuskura ya raina wata daga cikinmu. Amma da alama fa ya ji kuma ya ɗauka.
Amma dai kin san cin mutuncin ɗan adam ba abu ba ne mai kyau. Kika sani maganar da kika gaya mishi ko ya ɓata mai rai?
Aisha, ni dai na ga ƙoƙarin ki. Ai ni ba zan zauna in dinga mutum wannan bayanin ba. Gaskiya ba zan iya ba, kin yi ƙoƙari akan me?
To ni ina ruwana. Ai in dai yana son zama a gidan nan dole ya biyayya. Ko ni anti, ni in dai kuwa makaskanci aka kawo shi gidan masu da shi to dole ya kwantar da kai ya biyayya. Dole ya mana biyayya, ni dai dole in taka shi ya tako. Amma ban sani ba ko ke za ki rabu da shi, wannan kuma matsalar ki ce, amma ni dai sai na mai wallahi.
To ya ishe ki, kake wa mutane rashin kunya da ka gaya miki gaskiya, dai ke ba kunya gare ki.
A anti, ni ma ta gaskiyar na gaya miki, ai ni ma abin da na ji ya mun daidai kenan, ni sai na mai.
Aisha, dama fa ke baki da kunya. Tana miki magana kina mata rashin kunya, sa ake ce ita.
Ke a tarara mu mana. Ya rayuwanku da haka ne? Ko ku mun rubdugu? Sai tafi je in bacci. A wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa.
Dama can baki da kunya. Ni rasa kunya ɓeran Masar ba mara kunya.
Wanda bai zo ma jiya.
Allah ya shirya.
Soyayya haka take rabon Allah, gari da rabo. Ni faru fatu ke zan ɗauka.
Yawwa, barka, zauna mana. Ban gane ba. Ya kamata ka mun bayani yanzu ma.
Asali na
Hakika ba za ki gane ba. A taƙaice dai ni ne sabon mai gadin da abban ku ya kawo gidan nan, zan dinga kula da ku.
Yana da kyau, Allah ya sa in shigo a sa'a.
Amin amin, na gode. A fito lafiya. Masha Allah. Ashe dai akwai masu hankali a cikin gidan kenan. A'a a'a, to kaga faɗar ma'aiki ta tabbata. Duk yawan lalatattu ba za ka taɓa rasa mai hankali a ciki ba. Masha Allah. Kai, amma na ji daɗi wallahi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Anti Aisha, kallo kike yi ne? Dama wani labari ne nake so in bani.
Ina jin.
Wallahi Anti Aisha, mai gadin nan da Daji ya kawo yana da kirki sosai wallahi yaro. Gashi yana da hankali, ga karatun addini. Kullum idan kika zo sai ki same sa yana karatu a shi.
Ina ruwana, ya isa. Wani mai gadi, wani mai wanke wanke wani aiki, ina ruwana? Kawai ina zaune ina kallon na zaki zo ki shiga min cikin rayuwana. Ban san ji na Allah. Ki rabu da ni.
Anti Aisha, ba za ki gane ba ne. Wallahi yana da kirki ne sosai. Ni wallahi gaba ɗaya rayuwar ta zama.
Ba zan gane ba, amma ke kin gane ko? To tunda kin gane ya isa. Tashi ki bar gurin nan.
Wannan wani irin shashanci ne kun zo kun dame mu da zancen mai gadi?
To yayi baka sai magana da ke yi ba.
Wai me laifin
Tashi ki bar gurin nan kawai, tashi ki bar gurin nan. Ki je mana, ina magana kina nuna ni da ido. Na kira ma
Ke zan ɗauka.
Ki lallaki mata. Ki tashi mace! Lallai yaran nan na fahimci ne ma suke su raina na a gidan nan. Zan shigo cikin isami.
Soyayya haka take ragon Allah.